Akwai babbar alamar tambaya akan wanda aka ce an kama abokinsa yana fashi da makami. Daga jin haka kawai sai aka ga ya tashi hankalinsa, duk ya bi ya rikirkice. Bai ɓata lokaci ba ya bar gurin da yake, dandanan ya fara haɗa kayayyakinsa. Babu shakka dole jami'an tsaro za su yi ƙoƙarin tuhumar wannan mutum da cewa watakila bakinsu ɗaya da wannan aboki nasa. Irin hakan ce take faruwa akan wasu mata ko wasu maza waɗanda suke mu'amala da wasu ɓata gari. Da zarar an ce wannan abokin mummunar mu'amala tasu ya mutu sakamakon wata cuta, sai ka ga sun ruɗe sun kama tambaye-tambaye. Misali, da jimawa mun taɓa kawo muku labarin wasu ustazai guda biyu. Wata budurwa ce wacce take riƙon kaka, da zarar kakar tata ta fita wajen aiki kawai sai ta riƙa gayyato ɓatattun samari suna sheƙe ayarsu. A taƙaice dai karuwancin gida take, yayin da al'umma suka ankare da irin wannan ɓanna da wannan yarinya take aikatawa, kawai sai suka shawarci wasu ustazai guda biyu da cewa su samu wannan budurwa su mata nasiha, watakila ko ta daina. Duka su biyu suka rankaya suka je gidan su wannan budurwa, yayin da suka yi sallama ta amsa, sai ta ce su shigo. Kai tsaye ɗaya daga cikinsu ya shiga, sai dai kuma ya jima bai fito ba. Yayin da ɗayan ya ga ya daɗe, shi ma kawai sai ya sa kai ya shiga wannan gida. Menene ya wakana a gidan? Su suka yi nasara ko ita ta yi nasara? A ƙarshe dai wannan ɓatacciyar budurwa sai da ta ci nasarar koya musu alfashar zina, domin su duka biyun sai da suka afka mata. Bisa ƙaddarawar Allah Subhanahu wa ta'ala, kwana 3 kacal da faruwar haka, kawai sai labari ya fara yawo a gari cewa Allah ya yi wa wannan budurwa rasuwa. Duka su biyun suka ruɗe, suka kasa kama kansu, suka kasa mallakar zuciyarsu, suka fara tambaye-tambaye. Ɗayansu duk inda ya je sai ya tambaya ce, an ce wance ta mutu ko? Sai a ce masa eh. Dan Allah me ya kashe ta? An ce kanjamau ce ko? To daga nan gurin mutane suka fara tuhuma da cewa watakila wani abu ya faru a tsakanin wannan ustazu da waccan shaidaniyar yarinya. Sannan tuhuma ta sake ƙarfi akan waɗannan ustazai ne yayin da aka gansu sun je asibiti sashen masu gwajin cutar ƙanjamau domin a gwada lafiyarsu. Kuma ma dai tuhumar ta ƙara ƙarfafa, domin yayin da suka je aka yi musu wannan gwaji, sai kuma aka ga sun dawo suna walwala, suna farin ciki, wato sun samu sakamako kenan cewa ba sa ɗauke da waccan cuta. In taƙaice muku dai, ɗayansu ma dai kasa haƙuri yayi, fitowa yayi ya faɗa ga kuskuren da suka aikata, sai dai Allah ya yafe musu, kuma Allah ya taimake su da basu ɗauki cutar ƙanjamau ɗin da suke zargi shine ya kashe waccan yarinya. To ƴan uwa, tarihi shi yake maimaita kansa. Wannan wata budurwa ce ɗalibar jami'a wacce ta yanke jiki ta faɗi bayan ta ji labarin cewa wani malaminsu ya mutu sakamakon cutar ƙanjamau. Shahararriyar jaridar yanar gizo mai suna Idon Mikiya ita ce ta wallafa wannan labari, a inda take cewa wata ɗaliba a jami'a ta yanke jiki ta faɗi sumammiya bayan da ta samu labarin cewa cutar ƙanjamau ta kashe malaminsu. Ku biyo mu domin jin cikakken rahoton. To ‘yan uwa, haka muka sami wannan labari iya nan. Wataƙila daga bisani za mu iya samun wasu rahotannin ko wasu bayanan, ko ma a samu bidiyo wanda yake ɗauke da bayanai, duk da yake abu ne da ya shafi mutuncin wani, bai zama dole bidiyon sa ya bayyana ba. To amma dai a cikin labarin babu shakka akwai darussa da dama. Na ɗaya, menene yasa wannan ɗaliba yanke jiki ta faɗi saboda kawai ta ji an ce malaminsu ya mutu ta dalilin cutar ƙanjamau? Amsoshi na iya zuwa kamar haka. Ta yiwu tana son wannan malami ne ba tare da ta gaya masa ba, ko kuma a'a, dama suna soyayya ne da nufin sai aure. Yayin da labarin ya zo mata katsahan, abin da bata taɓa zato ba, kawai sai shammatar wannan labarin na mutuwar ya sa ta yanke jiki ta faɗi. Kuma ma dai ta yiwu ita ma tana ɗauke da sinadarin wannan cuta ba tare da ta yi alaƙa da shi wancan malami ba. Yayin da ta ji labarin cewa ga wani ya mutu ta dalilin wannan cuta, sai tsoro da razani suka rungumi zuciyarta, ta yanke jiki ta faɗi. Kuma ma dai ta iya yiwuwa akwai wani abu mara daɗin ji na alaƙa wanda ya gudana tsakaninta da malamin nata. Yayin da ta san cewa wannan alaƙar tana iya bayuwa ga ɗaukar wata cuta wacce aka ce ita ce ta yi sanadiyar mutuwar malamin nata, sai ta razana ta yanke jiki ta faɗi. Kowace fuska daga cikin fuskoki ukun nan sa iya shiga cikin ƙarƙashin amsar tuhumar da a iya yi game da wannan yarinya da ta yanke jiki ta faɗi. Amma kuma a matsayinmu na musulmai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hane mu da munanta zato ga mumini, a inda manzon Allah ya ce, "Zannu bil mu'minina khairan", ku kyautata zato ga mumini. Addinin Musulunci ya umarce mu idan ga wata magana da za ta iya ɗaukar wata ma'ana mai kyau da wata ma'ana mara kyau, To idan ta shafi wani mumini, mu ɗauki mai kyan mu kyautata mata zato, mu yi watsi da mara kyau ɗin. Hakan shine yafi kusa da taƙawa, hakan yafi kusa da tsoron Allah. To da wannan ne ba za mu iya yankewa kai tsaye mu ce wannan budurwa wani abu ta aikata tare da wannan malami ba, shi yasa ta yanke jiki ta faɗi. Hakan a iya kiransa da suna ƙazafi, sai dai kuma tuhuma aba ce da ta halatta. Hakan ba zai hana mu faɗi abubuwan da muka faɗa na tuhuma ba, waɗanda ta iya yiwuwa mutane su yi tuhuma game da lamarin. Idan ta tabbata cewa fuska ta farko da muka ambata za ta iya shiga cikin labarin, cewa kawai tana son malamin ne ko kuwa suna soyayya ne don su yi aure ba tare ma da ta san yana ɗauke da wata cuta ba, kaga kenan in ka munanta zato kuma Allah ya tabbatar da na farkon ne, za ka tafi da alhaki wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya hane mu da mu faɗa cikinsa, cikin faɗinsa: "Ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm." Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyayi mafi yawan zato, lallai ne wani sashi na zato zunubi ne. Ma'ana, sau da yawa kakan munantawa mutum zato kuma ta tabbata ba haka abin yake ba. Bayan munanta zato sai zama ka ɗauki alhakinsa, kaga ka samu zunubi ta dalilin munanta zaton da kaiwa mu'mini. Darasi na biyu da za mu iya ɗauka a cikin wannan labari shine wasu ɓata gari daga cikin malaman jami'a da wasu makarantu na gwamnati da masu zaman kansu sun ɓata wa sana'ar koyarwa suna. Hakan ce ta sa dukkan wata alaƙa tsakanin ɗalibi da ɗaliba da ta gifta, sai ka ga zargi da zace-zace suna shiga ciki. Domin kuwa inda ba a samu ɓata gari ba, ba yanda za a yi a munantawa na gari zato. Misali, a shekarar da ta gabata an samu kes ɗin yi wa 'yan mata ɗaliban jami'a ciki har ɗaiɗai har mutum 18. Ɗalibai mata tsakanin 'yan mata da matan aure an same su da yin cikin shege a jami'a ɗaiɗai har guda 18, wanda hakan ya bayi ga korar wasu daga cikin malaman wannan jami'a. Darasi na uku da za mu ɗauka a cikin wannan labarin shine mutuncin 'ya mace shine ɗakin mijinta. Karatu ga 'ya mace abu ne mai kyau, amma kuma ya kamata kafin a tura mace karatu wata jami'a ko wata kwaleji a duba ɗabi'unta da buƙatunta, domin kuwa abin da wata za ta jure wata ba za ta jure ba, kamun kan wata ba daidai yake da na wata ba. Wata macen an jarrabe ta da masifar sha'awa tun tana ƙaramar budurwa, yayin da wata ta iya zama ko ba miji tsawon rayuwarta. To kaga daga take-taken 'yarka za ka gane shin ya dace ta je jami'a ta karatu ko a'a ɗakin miji ya kamata a tura. Ba zan taɓa mantawa da wata ɗaliba wacce ta fito fili ta gaya mahaifinta cewa tana so ya mata aure. Ta gaya masa hakan ne bayan ta kammala karatunta na sakandare, shi kuma yana shirye-shiryen tura ta jami'a, amma uban ya sa ƙafa ya hamɓare, ya nuna mata cewa dole sai ta yi karatu. Tana cikin damuwa, take cewa wani lokacin in abin ya dame ta har kuka take yi, takan kasa bacci, tana cikin ɓacin rai mai girma. Ta ce ba za ta iya aikata alfasha ba domin ta san Allah ya tanadi azaba ga masu yin hakan, amma gaskiya tana cikin takurar da ba za ta iya jurewa ba. Ni da ita take labarta mini wannan kunci da ta shiga sakamakon ƙin yi mata aure da mahaifinta ya a wancan lokaci. Amma a ƙarshe dai Allah ya taimake ta, mahaifinta ya fahimce ta, ya sauko ya ba ta dama ta yi aure. Yanzu haka tana ɗakin mijinta. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ƙara musu zaman lafiya ita da mijinta. Kaga wannan kamammiya kenan, mai hankali kenan. To wacce kuma ba ta da kamun kai, idan ka tura ta kace ta je, dama a ranta akwai sha'awar fitina, menene kake tunanin ba zai faru ba a wannan jami'a? Don haka muke kiran iyaye da su riƙa ba wa 'ya'yansu kulawa, su riƙa kula da shige da ficen 'yarsu, yaya take-takenta yake. In har ka fahimci cewa 'yarka masha'awanciya ce, to ka gaggauta aurar da ita, shi yafi. Daga yanayin yadda take kwalliya, daga yanayin yadda take kula samari, za ka iya gane cewa 'yarka aure take so ko a'a karatu take so. Kuma ma dai ga wani labari wanda watakila zai farkar da iyaye ya dawo da su daga waccan gafala. Wani mai aikin adaidaita sahu a jihar Kano, wanda wasu 'yan mata guda biyu suka tare shi, suka ce suna so ya kai su unguwa. Suna cikin tafiya a cikin Napep ne suka kawo masa tallar wata buƙata. Suka nemi da ya biya musu wata buƙata akan za su ba shi kuɗi 10,000. Naira 10,000 suka ce za su ba shi a bisa sharaɗin ya amince zai zina da su. Wannan mutum mai adaidaita sahu bai yarda da buƙatar su ba domin yana tsoron Allah, mai kamun kai ne, amma kuma bai nuna musu ya ƙi amincewa da buƙatar tasu ba kai tsaye domin jin tsoron kada ya bar su su je su nemi wani. Kai tsaye ya nuna musu ya amince, sai suka ci gaba da tafiya shi da su akan za su wuce hotel domin ya je ya alfasha da su. Kai tsaye ya wuce da su ofishin Hisba. Ya je danƙa su a hannun hukumar Hisba, Ya nuna cewa ga abin da suke buƙata. To kaga waɗannan 'yan matan ta yiwu wasu ƙawaye ne waɗanda iyayensu sun ƙi aurar da su, shedan ya musu wannan huɗuba ɗin, amma kuma ƙarshe dai ga abin kunyar da ya riske su. Shi kuma wannan mai adaidaita sahu ya yi abin da ya bar masa yabo har zuwa tashin alƙiyama, matuƙar ana jujjuya labarin. Ya ilahi, idan har mace tare da kunyarta da kamun kanta za ta kai kanta ga irin wannan mayankar, irin wannan mahalakar, ta zubar da mutuncinta, ta jefa kanta a cikin musiba, wa kuke tunani ya buɗe mata ƙofar aikata hakan? Waɗannan matan inda suna da yanda za su yi su shiga bariki, wataƙila da sun shiga, dan dai ba su sanya za a yi su shiga barikin ba ne. Kenan abin da wasu suke cewa akwai 'yan matan da ke shiga duniya ba don neman kuɗi ba, sai don samun buƙatar ɗa namiji da 'ya mace. To kaga kuwa dole ne iyaye su kula, su riƙa kula da buƙatun 'ya'yansu, su aurar da su, kada son abin duniya ya rufe musu ido, su mayar da 'ya'yansu karuwai ba tare da sun sani ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shiryar da mu da zuriyar mu, ya tsare mu daga faɗawa cikin alfasha babba da ƙarama, wacce ta bayyana da wacce ta ɓoyu. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a rayuwarmu da ta zuriyarmu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.